أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين. صل على Fasalin da muke magana akan nazariyatu tafwid ne ko? Mun karanta, amma dai za mu ɗan bi shi cikin gaggawa. Mun yi magana cewa makarantun Ahlul Baiti sun kasu kashi, wato makarantu na aƙida sun kasu kashi biyu zuwa uku. Akwai waɗanda ake ce musu mufawwida, akwai waɗanda ake cewa mujabbira, akwai kuma mu imamiya, al'amru bainal amraini. Su ‘yan mu'tazila su ne ake cewa mufawwida, saboda a cikin ‘yan asha'ira wanda mun yi bayanin su a baya, su abin da suka tafi a kai, wanda duk da cewa muhaƙƙaƙai daga cikinsu su ma gaskiya a yanzu suna canza wannan tunani ɗin, shine cewa mutum baya da zaɓi. Kuma su ne suke da nazariyan nan alhusn wal qubhu, suka ce shar'iyyai ne. Duk mun yi bayanin sa a baya, in kuka koma karatuttukan baya, cewa abu mai kyau da mara kyau shari'a ce ke shakhasa shi, ke nuna shi, ke ayyana shi. Mutum ba zai iya gane abu kaza mai kyau ne ko mara kyau ba, abu kaza mummuna ne ko sai an samu ruwaya. To kun ji inda aka shigo ciki ta hanyar ruwaya aka canza addini ko aya. Ayoyin kuma sukan fassara mafi yawansu ne da ruwaya, sai ka ga sai a kirkira. Mu Ƙur'ani ba za a iya canza shi ba, amma an samu hanya an shigar da abubuwa cikin addinin mu ta hanyar ruwayoyi. Tantance ingantattun ruwaya sai aka shigo da wani salo, shine wai bahasi na sanadi. Su kuma rijalu sanad ɗin nan fa ba mala'iku ba ne, ba ma'asumai ba ne. Babu wata ruwaya da ta ce duk abin da suka faɗa gaskiya ne. Fawa ce ta hukuma, su suka ayyana su, suka mayar da su, su ne ke da haƙƙin bito akan kowane mai ruwaya. Ko mun gaskiyarka, ko mun iliminka, idan suka sa maka baƙin fenti kafin fentu. Kuma za ka samu mafi yawan rijalin sanadin nan, wayannan da suke ilmin rijalu nawasib ne, mafi yawan su wallahi. Za ka ga da sun ga wani wanda yake ƙoƙarin kare darajar manzon Allah sai a yi mai fenti. In aka ga mutum yana ruwaito abin da zai ci zarafin annabi da iyalan gidansa sai a kamba shi, a ce sabtun imamun, haka suke. Saboda haka tantance ruwaya ta hanyar sanadi a yau ya tabbata ba gaskiya ba ne. Mafi yawan ruwayoyi in ka yadda da su ta hanyar sanadi, addinin za a rusa shi gaba ɗaya. Su matani dole maganganun da za su zo daga manzon Allah dole ne a auna wayannan maganganun da Alkur'ani. Ba wai saboda maganar in ga ka ga annabi, annabi ya faɗa, to abin da ya faɗa shine wajibi ka bi. To amma ruwayar da aka ce maka daga annabi fa akwai bambanci da magana annabi. Ruwayar annabi ce ba magana annabi ba ne, saboda ba daga annabi ka ji ba, ta biyo dogon zango kafin ka zo. Kuma sanadin da gangaro da ruwayar baya da wannan kariyar da Allah ya yi wa Alƙur'ani. Inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizun. Saboda haka ne mu a wajen mu muka ce a'a, da mu da hatta mu'tazila, cewa hankali yana da dauri na fahimtar abu mai kyau da mara kyau. To akan bina'i akan nan ne aka fitar da tunanin waɗanda suke cewa mutum bai da zaɓi, mutum kaza ne, Allah ne yake halittar shi, halicci abubuwa, mun karatun sa na baya. To abin da muka zo kuma sai yan mu'tazila su kuma suna son su yi raddi wa wancan tafiyar saboda akwai zalunci. Shi yasa ma yan asha'ira ba su da aqidan adaliya a cikin tsagwaron aqidar su, ba cewa Allah adali ne, wajabcin adalci na Allah. Sun yadda da Allah adali ne, fa'alul lima yurid, amma suna fassara shi wata irin fassara, la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun ɗin nan, cewa Allah in ya ga dama zai iya sa Yazidu aljanna, ya sa Imam Hussein a wuta. Ai Allah la yus'alu amma yaf'al ne. Muka ce a hankali ba zai yiwu haka ta faruwa, saboda a ƙa'ida Allah ta'ala shi ya tsara wasu ƙa'idoji.
Wayannan ka'idojin hankali yana hukunta su, Allah ba zai saba wayannan ka'idojin ba. To akan wannan su sai su ga wai kayi tadakkuli, kuma wayanda suka karfafi wannan yawancin su azzaluman sarakuna ne. Saboda a dinga jin cewa in an zalunci wani sai su ce Allah ne. Kamar yadda za a ga Hausawa haka ake amfani da shi, irin wannan tauhidin na umumi. Yan siyasa su zo su yi zalunci sai to aka haka Allah ya kaddara mana, alhali ka san waye. To wannan aƙidan yawancinta ta asha'ira ce, kuma ta samo asali ne daga wani Umayya. Mafi yawa su suka karfafi wannan ɗin. Ba duka ba, akwai malaman asha'ira waɗanda su tafiyarsu ba haka ba ne, sun saba da ita. To a nan gurin maganar da yake yi mun karanta shi, muka ce wanda aka fitar al-manqul min al-mu'tazila, dan mun karanta wannan karatun, mun karanta har inda za mu tashi kan ruwayoyin ne, kan ruwayoyi ne, amma saboda karatun yayi tsawo za mu bi shi da sauri. Cewa manqul anil mu'tazila huwa anna af'alul ibad mufawwida ilaihim wa humul fa'iluna laha bima manahahum Allah min al-qudra wa laysa lillahi subhanahu sha'anun fi af'al ibadihi. Cewa abinda sai sai ce manqul, an cira ta wannan maganan cewa su mu'tazila suna faɗin cewa mutum shine mai yin aiki, wato Allah ya fawwala, huwa anna af'alul ibad mufawwida ilaihim, ayyukan bayi an fawwala musu, shi yasa ake ci musu mufawwida. Wa humul fa'iluna laha bima manahum Allah min al-qudra, suke aikata aikin su saboda Allah ya ba su iko kan haka nan. Wa laysa lillahi subhanahu sha'anun fi af'ali ibadihi, Allah ba ya da komai katabus akan al'amarin bayinsa, tun da ya halicce su ya fawwala musu su duk abin da suka ga dama, ba wani tadakhuli da Allah ke yi. Qadi Abdul Jabbar ga abin da yake cewa zakara shaykhuna Abu Ali rahimahullahu, malamin su Abu Ali yana cewa ittafaqa ahlul adli, ahlul adli sun yi ittifaqi ala anna af'al al ibad min tasarrufihim wa qiyamihim wa qu'udihim, ayyukan bayi daga tasarrufinsu da tsayuwarsu da zamansu hadisatun min jihatihim, wai ta ɓangaren su farariya ce, wato ba Allah ne ba, saboda Allah ai shi ba hadisi ba ne, kadimi ne ko? To hadisa ne ta ɓangaren su. Wa anna Allah azza wa jalla aqdarahum ala zalik, Allah ne ya ba su ikon yin wannan din. Wala fa'ila laha wala muhdisa siwahum, ba wanda ya aikin sai su, ba wanda ya samar da ita sai su. Wannan zaka same shi Al-Mughni fi Usuluddin juz'i na 6 shafi na 41 ɓangaren babin irada. Wa qala aidan, a wani wajen kuma a sharhin Usulul Khamsa shafi na 323 yake cewa faslun fi khalqil af'al, fasali ma kan halittan ayyuka. Wal gharadu bihi, abin da ake nufi da shi al kalamu fi anna af'al al ibad ghayr makhluqatun fihim. Duk nan martani suke wa yan asha'ira cewa aikin da bawa yayi ba an halicci aikin a cikin su ba ne, kamar yadda asha'ira wai baka isa ka fara kana son ka zama na gari, kamar yadda hadisi na 4 ko an riga an rufe alƙalami ko fa wallahi allazi la ilaha illa hu la ya'malu ahadukum bi amali ahli aljanna ko hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira fa yasbiqu alayhi alkitab fa ya'mal bi amali ahli an-nar fa yadkhulaha. Irin wayannan hadisan da ake kakkawo wanda suke ruɗe mutum cewa baka da zaɓi, an riga an tun ran gini tun ran zane. To don me aka aiko annaba? Ne hikimar shari'a? To shine su suna raddi ne cewa ghairu makhluqatun fihim wa annahum muhdisuna laha, ayyukansu ba an halatta aka jingina musu ba ne, su suka fayar da ayyukansu, mutum ne yake aikin. Summa inna dafi'il mu'tazila ila alqawl bit tafwid, mala ya ce abin da ya ingiji ya tura mu'tazila suke da ra'ayin tafwidin nan huwa al-hifazu ala al-adli al-ilahi, ƙoƙarin kiyaye adalcin Allah ne. Falamma kana al-adlu indahum huwa al-asl wal asas fi sa'ir al-mabahith, da yake adalci a wajen su shine asali shine tushe akan dukkan sauran bahasi, amidu ila tatbiqi mas'alati af'al al-ibad alaihi, sai suka jingina suka dogara kan ɗabbaka mas'alan nan ta ayyukan bayi akan adalci. Fa waqa'u fi tafwid, sai kuma suka auka kan fawwalawa, suka ƙwace wa Allah kudurarsa. Alhali Allah ya ce wa ma tasha'una illa An yasha Allah. Zaka iya ba tare da mashi'a Allah ba? Suka ce zaka iya yi. Shine lazimin wannan magana din. Fawaqa'u fi tawfiq li'tiqadihim, saboda sun imani bi anna al-qawla bi kauni af'al al-ibad makhluqatan lillahi subhanahu yunafi adlahu ta'ala, cewa in aka ce ayyukan bayi Allah ne ya halitta aikin a jikin bawa kuma zai hukunta bawa akai, to wannan ya saba wa adalcin Allah. Wa haddadu bi zalika khaliqiyyatihi ta'ala wa sultani, da wannan kenan sun iyakance halittan Allah da ikon Allah, sun iyakance. Wallazi awqa'ahum fi hadha al-khata fi at-tariq amran. Malam yake cewa abin da ya jefa su cikin wannan kuskuren a wannan hanyar abu biyu ne. Abu na farko shine sun kuskure tafsirin ayyukan bawa, cewa menene alaƙar aikin bawa da alaƙar aikinsa da Allah, da alaƙar irtibaɗin aikin bawa da Allah, da irtibaɗin aikin Allah kai tsaye. Wato fassarar wannan ne ya jefa su cikin wannan. Suna son su kora komai cewa duk abin da bawa ke yi, sun kasa gane cewa akwai horo kala biyu daga Allah subhanahu wata'ala. Akwai horo ta shari'i, akwai horo takwini. Horo takwini wannan shine umarni na Allah subhanahu wata'ala, wanda duk abin da Allah ya hukunta a nan dole faru. Amma na tashri'i shine bawa yake iya tadakhuli a ciki, saboda an ba shi dama, yana da zaɓi ya bi ko ya ƙi bi. Duk abin da ke zuwa daga Allah ta ɓangaren takwini, in dai janibin Allah ne to hasan ne, babu wani abu mummuna daga ɓangaren Allah subhanahu wataala. Amma duk wani abu da zai zo daga bawa, za ka samu in an samu tawaya daga gurin shi ne. Shi ne a nan gurin yake so ya ce abin da ya jefa su abu biyu ne. Ahaduhuma khata'uhum fi tafsir kayfiyat irtibat al-af'al ila al-insani wa ilayhi ta'ala, kuskure wasu kan ɗamfaruwan alaƙan aikin bawa da aikin Allah. Fa za'amu annahuma ardiyan, sai suka yi tsammanin ayyukan bawa da na Allah ba tuliyan ba ne, ardiyan ne. Kun san me ardi da tuli? Tuli shine ɗaya na bin ɗaya, sai an samu kaka, a samu uba, a samu ɗa. To wannan ba ardi ba ne, a tul ne. Amma lokacin da za a samu Zaidu daban, silsilar Zaidu da silsilar Amur daban, kaga kowa yana gefe, wannan na gefe, shine ake cewa kafaɗa da kafaɗa, wannan na gefe, wannan na gefe. Alhali ba haka ba ne. Duk abin da bawa zai yi daga ina yake gangarowa? Shi da abin da ya mallaka na waye. Hausawa suke cewa kai da kaya mallakin wuya ne. Amma lokacin da ka raba Allah da bawansa, ka nuna kaman kai ka ce bawa yana da wani nau'i na istiklali daga ƙudura ta Allah, a wannan kuma annan aka samu kuskure. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Kaga annabi lokacin da ya ibi duwatsu ya jifa, shine ya jifa, Allah ya ce wa ma ramaita, ba kai jifa ba, sai kuma ya tabbatar da kai kai. Iz ramaita, lokacin da kai jifa, walakin Allah rama, sai da Allah ne ya jifa. Ya zai ka haɗa su? Waye ya sanya jifan ya tasiri? Waye ba wa annabi ƙarfin ikon yin jifan? Allah ne. Saboda haka sai zamana a nan an haɗa aikin manzon Allah da na Allah a waje ɗaya, amma aikin manzon Allah gaba ɗayansa ya dogara da me? Da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi manzon Allah shi yayi, amma yayi ta hanyar istiqlali ko kuwa da dogaro da Allah ne. Kamar wannan ne, iz takhluqu lahum min at-tayri ka haya min at-tayri ka haya at-tayri fatanfakhu fihi fayakunu tayran. Sai aka ce me? Bi iznillah. A nan gurin waye yake yi? Annabi Isa, amma da istiqlali da izinin Allah. Saboda haka shin a arzi yake na Allah ko a tul? A tul. To shine a nan gurin malam yake so ya faɗa, yake cewa fa za'amu annahuma ardiyan, sai suka rai cewa ardi ne. To yanzu ba wahabi bai karanta littattafan, bai koyi islahohin nan ba, kawai ya zo ya karanta littattafan mutane bai ganewa daƙiƙai. Sun yi tsammanin komai kawai luga ne, A kowane ilimi akwai abin da ake ce mishi istilahi ko salon maganan na wannan ma'abutan ilimin. Fa ahadu ma yunafi al-akhar, sun ɗauka ɗaya na karo da wani. Wa yastahilu al-jam'u bainahuma, ba za a iya haɗa tsakanin aikin bawa da aikin Allah ba. Wa bima annahum kanu bi sadadi tahkim al-adl al-ilahi, to tunda su ƙoƙari suke su karfafi adalcin Allah, laja'u ila tafwid, sai suka koma zuwa ga fawwal aiki zuwa ga bawa. Wa nafi irtibat al-af'al ila Allah ta'ala, suka kore cewa bawa yana da yancin ya ci gashin kanshi, Allah baya tadakhuli kwata-kwata a aikinsa. Qadi Abdul Jabbar na cikin manyan malaman Mu'tazila. Ga abin da ya faɗa a littafin shi na Mugni, shafin da ya gabata dai, na juz'i na 6, shafi na 41, a wajen bahasin irada. Inna man qala inna Allah subhanahu khaliquha, ya ce wanda duk ya ce Allah subhanahu shi ya halicci ayyuka, ai af'alul ibad, ayyukan bayi, wa muhdithuha, shi ya farar da ita, faqad azima khata'u, kai laifinsa ya girmama. Yulahaz alai. Sanan malamin mu yake cewa to bare ya mishi martani. Allama Ayatollah al-Uzma, kun san shi ya sa wa Malam Sale rawani ko Sheikh Jafar Subhani, ya ce to martani akan wannan din, annal insana lastiqlala la, mutum baya da cin gashin kai, bai da istiqlali, la fi wujudihi la wa la fi ma yata'allaqu bihi min al-af'al. Baya da istiqlali, bai da shi a samuwarsa, baya da shi akan abin da ke ɗamfare da shi na ayyuka, wa shu'unihi wujudiyya, da sha'aninsa na samuwa. Fa huwa muhtajun ila ifadati al-wujud wal qudra, yana buƙatan a yi mishi faida, a zubo mishi samuwa, a bashi ƙudura, ifadatul wujud wal qudrati ilayhi min Allah ta'ala. Duk wannan ikon dole sai Allah ya mai mada hayatihi, ga tsawon rayuwarsa. Dan adam baya istigna'i daga Allah tarfata ain. Shi yasa muke cewa wala takilana ila anfusina tarfata ainin abada. Shi yasa wannan hirzin na Fatima ta Zahra, ku ƙoƙari ku haddace shi, yana nan a Mafatihul Jinan. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu fa'agisni wala takilni ila nafsi tarfata ainin abada wa aslih li sha'ni kullahu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Hirzi ne na Fatima ta Zahra. Mutum na wannan, Allah zai islahin al'amuransa gaba ɗaya, duk abin da ya sa a gaba. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu fa'agisni wala takilni ila nafsi tarfata ainin abada wa aslih li sha'ni kullah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma Mafatihul Jinan, in kuka koma wajen Ahrazu, za ku gani, za ku ga hirzin Fatima ta Zahran nan yana da amfani sosai, musamman a irin wannan makiya na Wahabiyawa da suka sa Muhammadawa a gaba, hizbin Banu Umayya da suka dage sai sun yi maganin hizbin Alawiyawa. Da yanzu akwai a Alawiyawa akwai irin yan Ashabul Kahfi, yan mutanen yan Tijjaniya, yan Faida, irin su Musanin Sharu Adam, Allah ya kare mana su. Alawiyawa yanzu da Yazidawa sun bayyana a saha. Su kullum an saba kashe musu ɓangaren Alawiyawa ne a tarihi. Suka yi tsammanin gwamnatin Najeriya ma haka za su yi a bahasin da ya gabata wanda muka yi. Su ba zai faru ba. So muna buƙata a dinga karanta irin wa'annan. Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Araf aya ta 28 yana cewa ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ya ku mutane, ku mabukata zuwa ga Allah ne, Allah shine mawadaci abin godewa. Wasani hima, to abu na biyu daga cikin kuskuren da ya aukar da yan Mu'tazila shine adamu tafkiki bainal irada wal qada'i takwiniyyin wat tashri'iyyin, rashin rabewa tsakanin me, tsakanin irada da qada, na takwini da na me, na tashri'i. Kullum akwai bambanci a tsakaninsu. Fattakwini minhuma, shi na takwini daga cikin irada, yu'ammul hasanat was sayyi'at, yana game duka. Wato ba za ka iya saɓo ba, mutum ya iya shagiya yanda Allah ta'ala Ya ba da ikon mutum ya yi sallah, ya yi tahajjud, kuma ya ba shi ikon zai iya sa shan giya, ko bai ba shi ba? To ya kamata 'yan mu'tazila su gane wannan ɗin cewa daga Allah ne, saboda me? Saboda ya ba mutum zaɓi, sai kuma ya zo mishi da hukunci na shari'a. A shari'a idan ya yi biyayya ya samu me? Ladan biyayyarsa. Amma shin za a iya saba wa Allah ba da ikon Allah ba? Yazid ya isa ya salladu ya iya kashe Imam Hussein ba tare da Allah ya bashi dama ba? Ya bayar da dama. Suna kashe annabawan Allah, Allah ya hakaito mana Yahudawa na yi ko? Lima taqtuluna anbiya Allah min qabl in kuntum sadiqin. Suna maganan suna son annabi. Allah ya ce ka gaya musu ya suke kashe annabawa. Allah ya ba da wannan dama. To wannan damar ba ta tashri'i ba ne, ta takwini ne. Shine a nan gurin yake cewa idan dama irin wannan ta bayar, to ta tashri ta takwini ce. Fattakwini minhuma ya ummul hasanat was sayi'at bila tafawut, ba bambanci. Walakin at-tashri'i minhuma la yata'allaq illa bil hasanat. Amma in na shari'a ne, to Allah baya irada sai abu mai kyau. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa a suratul Araf. Oke, waccan da na karanta ta baya suratul Fatir ne, aya ta 15. Wannan da yanzu za mu karanta suratul Araf 28. Inna Allah la ya'muru bil fahsha. So duk lokacin da kaga ruwaya ta yi karo da wani abu na alfasha, kamar yadda za ka gansu ga ruwayoyin nan yan salafiya suna ta ba da fatawa, in kana son ka kalli mace ya halatta ta yi zingidir ka kalle ta. To Allah ne yake horo da alfasha? Wato bayan ta yi timbar ka kalle ta kuma sai ka tafi ka cika wannan ba ta yi min ba. Hoton da ka gani nata ya an goge shi a ƙwaƙwalwa ko yana nan? Ka gani shikenan, duk lokacin da ya ganta yana kallon ta timbar. So irin wannan alfasha din in ka same shi a ruwa, to ka gane ba horon Allah ba. A wani wajen suratul Araf aya ta 29, Allah ta'ala yake cewa qul amara rabbi bil qisti, Ubangiji na yayi horo ne da mai adalci, duk abin da yake akwai adalci a ciki anan ne. Fal ayatu nazila fi tanzihihi ta'ala an zulmi wal qaba'ih. To kenan ayoyin da suka sauka waɗanda suke tsarkake Allah daga zalunci, daga munanan ayyuka, in ma raji'atun ila af'alihi subhanahu, ko dai suna komawa aikin Allah, wa madluluha, abinda take nuni kenan annahu subhanahu munazzahun an fi'ilil qabih mutlaqan, cewa Allah ya tsarkaka daga aikata duk wani abu mummuna har abada, sakewawai ba tare da kaidi ba ko menene. Wa in ma raji'atun ila af'alil ibad, ko kuma tana komawa ne zuwa ga ayyukan bayi. Wa madlulaha, to in ta komawa aikin bayi, annahu ta'ala la yardaha, aikin bayin ko da sun yi mummuna to Allah bai yadda ba. Wala yarda bi ibadihi kufr wala ya'muru biha, kuma Allah bai horo da ita ba, bal yakrahuha wa yanha anha, Allah yana kin wa'annan munanan ayyukan, yana hani. Fattafsilu bayna hasanati af'alil ibad wa qaba'iha, kina rabewa tsakanin ayyukan bayi kyawawa da munana, innama yatimmu bin nisbati ila al-irada wal qada'i tashri'iyyain, tana komawa ne zuwa ga irada da qada'i na shari'a, ba da irada da qada'i na takwini ba. Anan ana iya rabewa in an zo ta abin da ya shafi me na tashri'i lal takwiniyayin, ba na takwini ba. Wannan duk maimaici fa muke karatun baya. Wa hadha huwa mazhabu a'immatu ahlul bait, wannan shine. To karatun mu zai fara daga nan ne cikin ƙarfafa wannan mazhaban na iyalan ahlul bait. روى الصدوق بإسناده عن الرضا عن آبائه عن الحسين بن علي عليه السلام قال: سمعت أبي علي بن أبي طالب يقول. Wannan silsila zahabiyya ne, wato za ga Imamu Rida daga iyayensa zuwa Imamu Hussein zuwa ga Imamu Ali. Shi Imamu Ali yake cewa, ya shi Imamu Hussein ya ce ya ji babansa Imamu Ali yana cewa al'amalu ala salasati ahwal, ayyuka gaba ɗaya halolinsu uku ne, akwai fara'id, akwai fada'il. Fara'id su ne wajibai ko na tilasi, abinda ake haramtawa da wanda ake Me ake haramtawa da wanda ake tilastawa su ne fara'id. Wa fada'il su ne mustahabbai da falaloli. Wa ma'asi akwai saƙo zalla. Fa ammal fara'id fa bi amrillahi ta'ala wa rida wa bi rida Allah wa bi qada'ihi wa taqdirihi wa mashi'ati. Su farallai fa bi amrillahi ta'ala, da horon Allah, shi yake hanawa ya ce ka ai kaza, shi yake wajabtawa ai kaza. So fa bi amrillahi ta'ala wa bi ridallahi wa bi qada'ihi, da amrin Allah ne, da yardan Allah, da hukuncin Allah, da takadirin Allah, wa mashiyati wa ilmi, da mashi'arsa da ilimin Allah suke gudana. Wa ammal fada'il, su kuma abubuwan fada'il, falaysat bi amrillah, ba da horon Allah na wajabci ba ne, walakin bi ridallahi wa bi qada'illahi wa bi qadarillah, sai dai da yardan Allah, wato Allah ya yarda da ita, kuma da hukuncin Allah, da kaddarawan Allah, wa bi mashiyatillah, da san Allah, wa bi ilmillah, da ilimin Allah. Wa ammal ma'asi, to amma sabo fa, falaysat bi amrillah, ba horon Allah ba ne a cikin su, walakin bi qada'illah, sai dai da hukuncin Allah, ba za a iya saba mai ba sai in ya yarda. Wa bi qadarillah, Allah ya kaddara za a yi wannan din. Wa bi mashiyatillah wa bi ilmihi, da mashi'ar Allah. Wa ma tasha'una illa insha Allah, ko da ko sabo ne. Wa bi ilmi, da ilimin Allah, summa yu'aqibu alaiha, kuma zai hukunta mutum akai, saboda ya baka zaɓin zaka idinawa. Shi yasa ya turo annabawa da salihai suka yi ta wahala don su hana mutum. Wannan yana Biharul Anwar. Sannan wa qala Abu Basir: qultu la Abi Abdullah alayhi salam, sha'a lahum al-kufr. Abu Basir ɗaya daga cikin almajiran Imam Sadi ya ce na cewa Imam Sadi shine Abu Abdullahi a ruwaya, Abu Abdullahi a tarihi Imam Husaini, amma Abu Abdullahi a ruwaya wa Imam Ja'far Sadi. Yace na cewa Imam Sadi: sha'a lahum al-kufr wa aradahu? Fa qala na'am. Yace yanzu Allah ya so musu kafirci kuma ya yi nufin su da shi, wato iradar shi ta yadda su. Qala na'am. Yace qultu fa ahabba zalika wa radiyahu? Sai ya ƙara cewa to kuma Allah ya so ya yadda? Fa qala la. Yace a nan kam Allah bai so ba kuma bai yadda ba. Qultu sha'a wa arada ma lam yuhib wa lam yarda bihi? Yanzu Allah zai so ya yarda da abun da bai yarda ba? A nan kuma Malam Mahabub, kaga irin maganganun da sai Kamala yake yi, wayanda wasu suke ɗaukowa cewa imamanmu sun ba wa sahabbansu daman tambaya, suna iya tambayar su komai. Ba makaranta ce mun galiki ba. In ka ga mutum yana tsoron tambaya to akwai matsala. Kuma hatta maraji'in mu masu ma a bahasi na ilimi akwai tambaya, amma kai da baka kai wannan mustawan ba sai zamana kana taƙalidi. Shi yasa aka baka zaɓi, ai ba ƙayyade ka da wani marja'i ba. Zaka ka isa da natijan cewa wannan marja'in mutakhassisi ne, ya san abin da yake yi, zaka miƙa wilaya mutlaka ne akan karɓan saƙonsa, saboda baka kai ba. In ka kai mustawan da zaka iya gane hujjarsa, to kenan kai ma mushahidi ne. To mu kuma mushahidai bai halatta mushahidi yayi taqlidi, wajibi ne mushahidi ya bi ijtihadinsa, wajibi ne. A fiqhun Shi'a in kana mushahidi ba za ka yi taqlidi ba. Shi yasa su Sayyidul Qa'id duk almajiran Imam Khomeini ba sa mai taqlidi, ai su suke sabawa, amma masu mai taqlidi fa. To wannan bahasin ne mutane da yawa ba su saba ba. Yawancin bahasin da suke ɗaukowa na Sayyid Kamal na bahasul kharij ne, saboda yawancin shi makarantar shi ya sa yana da ɗalibai gaskiya a ko'ina a duniya, kuma baya son karatun shi yanki da su. Shi yasa ana samun shi cikin sauƙi fiye da karatun sauran maraji. A zaman shi a Qum kusan mafi yawan ismul arabi waɗanda suke karatu almajiransa ne. Duk wanda ya karatu mai zurfi akan musamman akaliyat da sauransu. Lokacin muna gane mun zo malamin Abu Ammar, muna shigowa Qum muka waya da shi, muna son mu haɗu da shi, da ni da wani ana ce mai Aminu Kindo. Za ku ga hoto na a lokacin ina ƙarami, ban fi shekara 25 ba a nan, sama da shekara 30 dai da ɗaukan wannan hoton da Sayyid Kamal da muka ɗauka.
Shi kanshi za ka gan shi yana nan a ofis, in kuna so za ku gani. Mun kai mai ziyara muka samu su ɗalibansa ne. Kuma tun lokacin shi ma malamin namu yi mana wasiya da shi. Sai zamana muna bibiyan karatuttukan shi tun a kaset kafin mu kai musta wanda za mu iya halartar darasin shi. Ni malami na ne kuma yana cikin malaman da nake alfahari da shi har gobe. Abubuwa da yawa akwai ishkalat da yake yi wanda yake da su na isarat. Su malaman da suke jayayya da shi suna cewa wannan isarat din akwai matsala, suna ganin zai iya ruɗe mutane da yawa ne. To kuma wannan ma ijtihadi ne. Mu da muke duniya irin ta yau, irin ta Najeriya, akwai cike da makil da littattafanmu suka kunsa, hatta irin wa'annan hadisan na takfiri, irin wa'annan da malam sarki yanzu yake hidima a kansu wajen tace su a sunni, akwai su a shi'a. Dan me sai zai dinga fito da wa'annan? Ce in ba mu fito da su yanzu ba za a iya yakan mu. Kuma yan salafiya yanzu su ma suna da takassus, suna shiga wa'annan littattafan suna fitowa da su. Akwai akhbariyun wa'anda su yan amutun ruwaya a shi'a wanda suna da matsala, su dukkan ruwayan da ta zo za ta taƙaidin Ƙur'ani, duk akwai an yi su a shi'a. To tajdidi yake yi, yana kuma da mustawa a iya saninmu a ilimi, yana da fununi daban-daban. Malamansa ai suna nan waɗanda suka karanta da su, Jawadi Amuli duk malamansa ne, su Sayyid Hassan, Sheikh Hassan Zada Amuli Da'iratul Ma'arif ne, wanda sama da shekara kusan 25 da suka wuce muna kum Sayyid Al-Qa'ir ya sa aka yi bikin karrama Hassan Zade Amuli, cewa wannan mutumin Da'iratul Ma'arif ne, ba zai je ba, shi bai je ba. Ya ce bai kamata gwarazan mu sai sun mutu za mu dinga karrama su, saboda kusan dukkan fununi. Ko a satin nan na sauke wani bidiyo da na ga sai yana magana a kan shi, ya ce kowane fanni shi bahari ne a kai, bai taɓa ganin malami mai bahasi ba, Da'iratul Ma'arif ne, amma ba ruwan shi, bai tasaddin ma marja'iya ba, a usul, a fiqhu, a falsafa, a irfani, komai da ka sani bahar ne a ciki. Mahadafin shi ƙyanƙyashe malamai. So akwai wannan wani rikici ne na malamai, sai su 'yan shi'an London yanzu suna amfani da irin wa'annan. Su jahilai ne, ba su san abin da yake faruwa ba. Akwai abubuwa da yawa da yake tarihinsa yanzu, ishkalat na mafi yawan matasan Iran, a yana da bahasi na Farisanci, za ka samu Sayyid Kamal ne kawai yake iya warware su. Wanda in aka ƙyale ga jamhuriyar musulunci sama da shekara 40 da kafuwarta, amma fiƙihun nan na Hausa ba zai iya ɗabbaƙuwa ba a cikin da yawa. Na ji shi ya nakalto, na ji wani malami ma ya hakaito, Ayatollah Said Shahrudi, Hashimi Shahrudi, yana magana cewa lallai ijtihadi da istinbatin Hausa ba zai iya gudanar da abubuwan daula ba. Alhali ya zama alƙalin alƙalai a gwamnatin irin shekara 10. Saboda akwai wasu abubuwa nazariya ne malami ya zauna yake faɗi, ba za su ɗabbaƙu ba ai. Kuma ya dogara ne da wasu hadisai. Shi yasa abin da za ka iya istinbati ya zama muhimmi shi a wajen sai dole ijtihadin ka ba zai yiwu ba ka zama mujtahidi sosai sai ka zama kuma malamin tafsiri. Kuma da yawa yanzu malaman ma haka suke. Yanzu malamin su malam Nura tafsirin amsar shi nake yi, tafsirin shi ne mujalladi 20. Sai Fadlullah yana da tafsiri. Malamai da yawa sai ka zama mufassir. Saboda me? Saboda Qur'ani ne kawai baya da iyaka, yana tafiya da zamani har duniya ta naɗe. Akwai abubuwa wasu hukunce-hukuncen hadisai sun ƙayyade, amma hatta hadisi ko da ya inganta ya tabbata, to wani hadisin zai zama yana da iyaka, zai ɗabbaƙu ne da wani zamani, amma ba zai iya ci gaba a wani zamanin ba. Amma Ƙur'ani zai iya sarrafuwa a koda yaushe. Shi yasa Ƙur'ani ya zama na hatta lafazin shi mu'jiza, amma hadisai lafazin su ba mu'jiza ba ne. Yace me yasa ai annabi da zai iya tsayawa kyam yanda aka rubuta hadisai a Ƙur'ani ya sa a rubuta hadisai. Imamu Ali a daular shi me yasa bai wannan ɗin ba? Saboda me? Saboda hadisi tunda ba a yi babu wannan ka'idar na ba da kariya da Allah ta'ala yayi, to ko da annabi ya sa an rubuta sai an shigar.
Sai an harrafa shi. Ga su Attaura, Injila, ba a harrafa su ba? So za a harrafa. Saboda haka abin da zai kawo maka hukunci, idan hadisi ya dace da Ƙur'ani, ya zama wata fassara ce yake ƙara fito da ita na Ƙur'ani, to wannan ya nuna ingantacce ne. Amma da hadisin da yake da matsala a istinbadi nan, Hakim baban su Shahidul Mihrab, Muhsin Hakim, Ayatollah Uzma Muhsin Hakim, shine marja'i kafin su Sayyidul Khu'i. Yana da fatawa shi ma kan najisin ahal kitab. Rashin lafiya aka kai shi London jinya tun lokacin Saddam. Da ya dawo sai ya canza wannan fatawa. Really, shi yasa Imam Khomeini yake cewa dole a samu mujtahidi mahalli. Mu fatan mu nan gaba a nan ƙasar, a cikin 'ya'yan 'yan Shi'a masu rai, a samu waɗanda za su yi karatu mai zurfi. Wallahi hadafin mu kenan. Da mun dage sai an samu hatta mustan ijtihadi, saboda mujtahidai ne akalla ko bai zama marja'i ba, to mujtahidi zai iya fitar da dalilai da zai kai wa marja'i ya su yi munakasha da shi akan wasu hukunce-hukuncen na risala amaliya, shi da kanshi ya sake ce eh, lalle a ƙasar ku ba zai dace da wannan, ba zai ɗabbaƙu ba. So akwai ire-iren wannan. To idan ya fitar da wa'annan isaratu din, sai a samu challenges, saboda ya ɗauko abubuwa. Kuma gaskiya yana da zafi, sai Kamal yana da ɗan zafin shi shigen irin na su Malam Sharu Adam. Malam Sharu Adam shi ma yana da zafi, wanda muna fata Allah ya huci zuciyar shi. Mun san abin da ake yi kakansa aka taɓa, amma dai ya daure ya yi magana daidai da hankalin mutane. Na yi magana da shi sosai akan haka nan, kuma wannan ma ina son waɗanda suke ji na kusa su ƙara isar mai da shi, ya daure ya sassauta. Rifqan bi ummatin nabi, ya bi su a hankali har saƙon nan ya isa, kada ya ba wa maƙiya dama. Lokacin da aka nemi a rufe wannan sautin, masoya Ahlul sun yi baƙin ciki sosai, amma alhamdulillah Allah ya buɗe shi. Na gaya muku jiya ya fara karatu. Saboda haka insha Allahu, na ji wani wawa a huɗubar shi ta jiya yana godiya wa gwamnan abin nan saboda an rufe. So a fatan su duk bakin da yake faɗin yake kara annabi, gwamnatoci su rufe musu, saboda su ba za su iya rufe wannan bakin da hujja ba. A yi karan tsayewa constitution ɗin Najeriya a hana mutum faɗin albarkacin baki wanda babu shi a dokar ƙasa. Babu. A Sokoto na taɓa gaya muku shekaru da yawa da suka wuce, wasu suka kai ƙara wajen wani DPO cewa ga wasu masu zagin sahabbai. DPO aka yi sa ɗan Oka Ibon ne, can Ibo ne. Sai ce to a kira sahabban su rubuta statement, su yi bayanin yadda aka zage su. Sai suka ce ai companion ne. Ya ce me kake nufi? Ya ce sahabbai sun mutu shekara 1000. Ya ce mutane sun mutu, ka zo kana maganar su a nan? Su suka ce maka an zage su? Su zo su kare kansu mana. Abubuwa a littattafai, mutum ya karanta littafi ya yi basi, kai ma ka karanta ka karyata shi mana. Ba ka iya hana wannan a Najeriya. Ka tallata aƙidar ka kai bayani, haƙƙin duk ɗan Najeriya ne yin wannan ɗin. Wani lauya yake bayani ya ce kai ba wai kawai kana da haƙƙin ka yi bayani ba, kafafen watsa labaran da ka nemi su sayar maka da lokaci don yaɗa bayananka, in sun hana ka sun yi laifi. Dole a baka dama ka bayyanar da bayananka, ka tallata aƙidar da ka imani da ita. Wani da yake so ya tallata tashi ya soki taka, shi ma sai ya je ya tallata a baje a faifai. Kayan sayarwa ne, mutum a bashi balance report, kowa ya zaɓi wanda zai ɗauka. Da Wahabiyawa su kaɗai suke so su faɗa ɗan shi a rufe mai baki, su za su faɗi ga aƙidan mu, su za su faɗi ga shi, suka dinga faɗi da sunan 'yan ɗariƙa. Yau Allah ya fitar 'yan ɗariƙu da mu mun sa su a bango. Yau ɗan Izala yana neman ɗauki daga wajen mahukunta. Khadimul Islam ya nuna musu ai shi ne gwamnan Kano, shi ne gwamna. Muka samu jajirtaccen kwamishina. Wannan kwamishina da aka sa a ɓangaren addinai ya nuna malami ne.
Duk rashin kunyan da aka yi, mun samu labari sun je da bayanai yana zagin sahabbai, ya ce to ku kawo mana inda ya zagin. Ana tashin hankali, ya ce suka ci ku kawo, ai gwamnati dole. Suna son a fake da corona. Kwanan nan muka yi zaɓe? Kwanan nan aka yi aka ko ina sai mutum za a zagaya a ambaci Allah ku ce don me ba za a yi ba? Kuna son ku haɗa mun faɗa da al'umma ne? To gaskiyar lamari mun yi farin ciki mun gane cewa Khadimul Islam yana da masu bashi shawara na gari. Don wallahi da ya yi wannan kuskuren da ya faɗa rami. Yanzu suna nan suna jin haushin, suna zagi, suna sharri sosai, saboda shi ba wahabi ba ɗan mutunci ba ne, la'imi ne. Idza anta akramta al-karima malaktahu wa in anta akramta al-la'ima tamarrada. Haka suke. Idan ka karrama, kalli irin karrama wanda gwamnatin nan ta yi musu, suka zama 'yan gatan gwamna, duk komai su ne. Amma saboda an saba musu a lokaci guda yanzu suna huɗu ba suna zagin shi. Lu'ama ne wallahi. 'Yan siyasan ne ya kamata ku gane da wa kuke tare. Su so suke su juya ku. Ga maula maula mala akan wa'annan wa'anda su sun shiga suna son su suna son a ci gwamnatin da su kuma ba zaɓen sa aka yi ba. Dan siyasa ya wahala ya sa jarin shi ko? To daɗin da zai ci da mulkin da zai shi kuma wancan malamin da garin fashi dan har barazana wanda yake idan yanzu ka san baka buƙata ba za a yi zaɓe ba, ya gaya muku kuke da ƙuri'a? Ƙuri'un ku nawa ne a Kano? Ba wahabiya su nawa ne a Kano? In aka haɗa Muhammadawa da 'yan Shi'a, ƙuri'unsu nawa ne? Ba su da ƙuri'ar da za su iya kayar da wani ko su kafa wani, ba su da ita. Saboda haka mu mun ji daɗin akan wannan. Kina a nan gurin yake faɗi cewa ila ghairi haza, ina muke, wa arada lam yuhib wa lan yarda bihi, qala hakaza kharaja ilaina. Yace eh, haka bayanin ya zo mana daga Allah subhanahu wataala. Daga wannan muka samu cewa Allah subhanahu wataala bai yarda da kafirci ba, baya son kafirci, amma tare da haka ya ba da dama. Ila ghairi zalika min ruwayat wa mafaduha, da wani wannan na daga ruwaya, abubuwan da ruwayan ta kunsa, kama tara huwa takfiki bain al-iradati at-takwiniyya wa tashri'iyya. Yace abin da ta kunsa shine bambance tsakanin irada na tashri'i da irada ta takwini. A'ani ar-ridha ilahi shine yardan Allah. Fal ma'asi, saban Allah. Malam Sale ya zo ko? Aw ya tafi? Fal ma'asi wa in lam takun bi ridan min Allah wa lam ya'mur biha, sabo ko da yake bata kasance da yardan Allah ba, kuma Allah bai yarda da ita ba, bai horo da ita ba, walakin la taqa illa bi qada'illah. Za a iya saba Allah, Allah bai hukunci ba, alhali ya ce wa ma tasha'una illa insha Allah, ba zai wa qadarihi, sai da kudrawan Allah, wa ilmi wa mashi'atihi takwiniya, da ilimin shi da mashi'ar shi takwini. Shi yasa Imam Hussein ya ce ridallah ridana ahlal bait, ridan bi qada'ik, hukunci ne. Saboda haka kuna da gaskiyar ku ga ana marasa gaskiyar suna danne kusan, ba za ku gane falsafa da hikima haka ba sai an ji lahira. Kaga muna fama da tattalin arziki, kaga waɗanda suke tare da Yazidawa malam suna cikin jifa-jifai, suna cikin jin daɗi, suna waye. Wasu kuɗi kamar ya kashe su, wasu kuma talauci kamar ya kashe su. To a tsawon tarihi haka addini da ma'aikatan addini suke. Hikima ce ta Allah subhanahu wataala, saboda Allah yana son ya jarabe ku kuma ku kashe. Wani lokaci jarabawan wadata ya fi hatsari. Da yawa da suka faɗi a jarabawan mu ta ra'ab ɗin nan, za ka samu ta wadata ce. Lokacin da suka ga ra'ab ta bunƙasa, lokacin da muke abubuwanmu a ƙarƙashin ƙasa da su ake ƙarfafa ta. Muna shiga NTA sai suka hango kuɗi.
Suka yi tsammanin dama ta samu a ci duniya. Ba su san ba haka ba ne wallahi. Na faɗa tafsiri za a sa shi kwanan nan in sha'aban ya shigo, tafsirin da muka yi na ƙarshe a wajen mu na Gasabi 2019. Insha Allah za a sa. Ina bibiya in ji, sai na yi ta mamakin ashe na yanke musu hujja tun a wajen. Saboda lokacin bayani da alamomin ba musamman zai haifar da gasabi ba. A lokacin dai mun san akwai fanɗara da yaƙanmu da aka yi da saƙifan da aka ɓullar duk bayan mun shiga NTA. A lokacin nake gaya musu, na ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, idan mun yi abin da muka yi da abubuwan da muke gudanarwa a wannan mu'assasan, abin da na sani ni da wayannan abokanan aikin nawa, in mun yi dan neman duniya ne, kada Allah ya ba mu duniya da lahira. Ce kun san azumi ake, na gaya musu haka wallahi, saboda na san abin da ke raina shi yake ran Malam Nura, shi yake ran Malam Sale. Saboda damammakin a sayar da wannan tafiyar dan duniya, yan shi'a ma a sayar musu, ba wai wasu daban ba. Mun ƙi yadda da wannan. Wasu sun sayar, gashi na an kai su abu an baro, sun samu kuɗi. Yan gwagwarmayar nan sun sayar da wani ɓangaren na 'yancinsu akan gudanarwansu, wanda mun riga su sanin wa'annan ɗin da suka sayarwa da wannan 'yancin. Mu ba mu yi ba. Ɗan shi'a ma bai isa ya sayi tafiyan mu ba da istiƙlalin mu ba, balantana wani mutum. Mun wazzafa kanmu ne, mun riga mun yi wannan, ko da akwai ko babu, ba za mu sadaukar da wannan tafiyar ba. Mu iyakanmu mu yi takalifinmu, mun ban mu Allah zaɓi waɗanda za su zo, al'amarin ya koma hannunsu, in su sun gaza su ya shafa. Amma dai mu da muka san me muka assasa, muna son mu mutu akan wannan, mu kafe. Kuma Allah ya taimake mu. Kusan ni dai lokacin da na dawo nan na fara zuwa Gombe shekara 35 ne. Muna ɗan shekara 35 muka dawo nan ƙasar ba. Yau muna shekara 55. Na fara zuwa Gombe tun ina ɗan shekara kusan 35. Sai a 36 haka a lokacin ne. Yanzu kana da shekara har da 'yan jikokinka ga suna. Ina da jikoki guda huɗu, ɗaya ya rasu. In an haɗa da wanda ya rasu biyar. Kana dab da kabari a lokacin ne, wani daɗi ne kake buƙata a yanzu wanda da can baka ci ba, da za ka sadaukar? Duk don me na fito musu da wannan gaskiya ɗin? Don ka ceci waɗanda za su ceto. To wasu mutanen idan ana tsanani za ka ga za su iya haihuwa. Idan wadata ya zo sai rikicin duniya sai faɗa. Sai ka gani. So ita jarabawa dama kamar yadda na faɗa a aji, ai malami baya gaya wa ɗalibi ga inda zan ma jarabawa gashi ko in an faɗa ai bata zama jarabawa ba. So za a yi maka ta inda baka yi tsammani ba ne. Amma ya za ka yi ka tanaji kanka ga wasa'il nan na tarihi, shine ƙarfin imaninka da ikhlasin ka tafiya da rashin yadda ka sama mata shakka. Na farko kakkai zaɓi sai ka tabbatar da zaɓinka mai kyau ne. To bayan ka yi zaɓi mai kyau ka gano gaskiyar zaɓinka, to sai ka jajirce a kai. Jarabawa nan da can za ta iya zuwa, za a samu kuskure nan da can a matsayin abotanta ba masumai ba. Amma dai wannan ne shi yasa zaka ji hadisai na cewa zannu bil mu'minina khaira. Duk a cikin wannan zaton na alheri sai ka ga kun haɗu kai da waye da matafiyan an cicciɓa tafiya ta kai. Malam Sarki kalli yadda ya fara tafiyarsa, ya yi ta zubar da mutane a hanya, ana fita wasu na shiga. To haka haɗin yake. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Shi yasa har kullum zaka ga muna roƙon Allah kakka canza. Du'a ibtita tana cike da wannan addu'a din. Allah kakka canza mu da wasu, su zama wasu sun zo sun canje mu akan tafiyarkin Allah. Har kullum ƙoƙarin duk damar da mutum ya samu, husnul aqiba, husnul aqiba. Ya zama na mutum ya Haddace wannan addu'a ɗin ta neman Allah kakka raba shi da duniya a cikin fushi. Ya zama Allah yana fushi da kai zaka bar duniya, ka shiga uku. In Allah ya ɗauke ka a lokacin da ya yarda da kai, kayi sa'a, kayi nasara. Ƙarshen lahaza ta rayuwanka ya zama. Amma wasu mutanen haka ne. Shi yasa a irin nan gurin akwai matsala. Butlan tafwid fil kitab wa sunna. Za mu ƙarasa littafin nan tare da ku saboda ɗan shafin nan mu kammala wannan bahasin. Mun yi wani bahasi ne kafin ku zo mai mahimmanci akan abin da ya shafi khatma, abubuwan da ya shafi khatma da ƙorar da ta taso daga Wahabiyawa. Allah ta'ala ya turmuza hancinsu, sun so su ga abin bai faru ba, Allah ta'ala ya nuna izzarsa, aka yi cikin nasara, aka kammala cikin nasara. To wannan abin na damun su, to Allah ya ƙara musu bakin ciki. So nan menene ke nuna wannan aƙidan ta mu'tazila ta tafwidi lalle tana da matsala? Inna dhikra al-hakim yaruddu at-tafwid bi hamasin wa wudu. Cewa alqur'ani yana raddi wa wannan aƙida din bi Hamas, wato cikin wani irin nau'i na hamasa. An san me ma'anar hamasa ai? Shine da ƙarfin gaske kuma a bayyana ƙarara. Allah subhanahu wata'ala a suratu Fatir aya ta 15 dai kun ji mun karanta ta ɗazu. Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Ya ku mutane, kuma buƙata ne zuwa ga Allah, Allah mawadaci ne kuma abun godewa. A suratul Baqara aya ta 102 Allah ta'ala yake cewa wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah, lokacin da yake magana akan wa'annan masu sihiri din. Shi yasa mutum kai ji tsoro a sihiri da sauransu ana yi, kuma sihiri gaskiya ne. To amma tasirin shi baya yiwuwa sai da izinin Allah ta'ala. Izini na me? Na takwini. In ka san haka nan kai ma sai ka balle ka kafe a wajen Allah subhanahu ta'ala. Shi yasa za ga wani irin tsafin ne ba sa yi don su karya mumine. Nan malam wani suka zo suka tona mana abin da aka dinga yi a makarantar nan. Sai a zo da aka tara 'yan tsaki kwali guda ga turmi, sai a ɗauki ɗan tsako ana sa shi a turmi ana fasa shi ana dakawa, aka tattare shi aka zo ƙarƙashin bayan ofishin Malam Nura aka haƙa rami suka binne. 'Yan gasabin da suka so su yi a Kano, ai tun kafin gasabin Gombe, kuma suna da rawar da suka taka wajen ziga a yi gasabin a Gombe. Sun samu dama ga dai liman tare aka je. Ɗaya daga cikin wanda suke tare da waɗannan, na fata yanzu su yi nadama. Yana cikin wanda ya je ya zuzzuga wa'yansu 'yan uwan a Gombe, ya gurɓata su. Damar da aka samu, malam ya zaɓi liman da shi aka tura su, sai ya gaggauta ya matsa kan sai sun je da wuri tun kafin tafiya. Ashe yana da ajanda. To daga baya duk bayanai suna ta bayyana. Ban da nan ɗin da suka so su yi gasabin nan da masallacin da wani. Amma ba zai yiwu ba sai an kashe malam. Saboda haka shi suka kai sun yi tsafi fiye da yadda kuke tsammani. So akan abin duniya wasu mutanen a shirye suke su ruguza komai. Su ruguza komai. Wannan wayar ga tana, kun ganta nan kusa, ita ce ta haɗu da wata wayar lantarki a cikin bak wayan nan, ba a san da ita ba. Babban ɗan Malam Nura ya zo bayan an fita break a nan ya taɓa, shi kenan ta ja shi sai asibiti. A cikin wa'annan da suka so su yi gasabin nan garin, sai gashi ashe ya sha gaya wa mutane bayan da shi a cikin wa'anda suka yi wankan gawan yaron Sadiq. Sai gashi yana gaya wa mutane Allah ne karya. Wai Malam Nura yana ƙoƙarin kafawa fada ne. Gaba ɗaya ya cire wa mahaifiyar yaron da ta ji wannan, a ce a 'ya'yanta ma an samu malamin addini.
An cire mata sha'awan malinta addini a cikin zuciyarta. Yaushe malam yake da wannan tunanin? Inda haka tunanin shi yake, da ya samu dama ba sai fara kafa a garinsu ba, sai zo garin wasu, sai je das. So ka lura da lalacewa. Allah ya mana wannan baiwar. Yau ka kaddara shi an ce a Najeriya babu samuwar Malam Nura, ba samuwar wannan ayyukan da waɗannan fituntunan suka doso shi an ci, da haka labarin yake a yanzu. Amma a samu wani mutum wai ya kasa ganewa sai ya ji shi a kabari. Wasu mutanen ba su da basirar da za su gane su gyara lahirarsu. Duk tarihin da muke karantawa na su Yazidu, na waɗanda suka yi wa addini zagon ƙasa a baya, kawai shi daɗi yake ji, bai san kana karantar tarihin dan kai ka karanci kanka ba ne a yau. Shin a wani sahun kake a cikin masu yaƙin addini ko masu taimakawa addini? Wasu ba su da basiran da za su rabe. Shi ne abin da ya faru. Wasu su mun cika tsanantawa. To babu ranar da za ka zama dan kai farin jini in dai kana son ka faɗi gaskiya. Wasu gaskiya sai a lahira za a gane ka, wasu kuma mukhlisai za su gane ka a yanzu. Wani irin maganganu ne ba a faɗi akan ya cika tsanani sarkin gida, ya cika ko ya cika zafi, ya akan Allah ne ai da ikhlasi. Kuma mutum a matsayin shi na wanda ba ma'asumi ba, in yayi kuskure zai karɓi kuskuren shi. Shi da kanshi so nawa yake faɗi cewa ai mai gyara, in aka yi sai a gyara. Amma ba za a zauna a kare aƙida da rauni ba. Aƙida sai da ƙarfi ake kare ta. So a nan gurin Allah ta'ala ya magana ya ce ba za su yi nasara ba, wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Masu sihirin nan ba za su iya tasiri su cutar da wani ba sai da izinin takwinin Allah. A suratul Baqara hawala yau ayata 249 Allah ta'ala ya ce kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi iznillah. Kaga izinin Allah ne kenan, wannan ba da hannun mutum ba ne, ba fawwalawa ba ne. Allah yakan yi tadakhuli tare da rauninku na zahiri, ku zama ku kuka galaba akan waɗanda ke da ƙarfi na zahiri, kamar yadda yanzu yake faruwa. Wayannan wahabiyawan in an haɗa malam sarki malam Aljabbar da su, waye fa wani ƙarfi? Sun fi shi ƙarfin zahiri ko? To amma gashi ya yi galaba a kansu saboda ya fi su gaskiya. A surat Yunus aya ta 100 Allah ta'ala yake cewa wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Rai ba za ta mutu ba sai da izinin Allah. Ila gairi zalika min al-ayat allati tuqayyidu fi'l al-insan bi iznihi ta'ala. Zuwa wasu wayannan daga cikin ayoyin da suke ƙayyade aikin ɗan adam da izinin Allah, izinin takwini. Wal muradu minhu al-iznu takwini wa mashi'atihi al-mutlaqa. Abinda ake nufi a nan izinin Allah na takwin da mashi'arsa sakakkiya. Wa amma sunna, wannan janibin ayoyi kenan. Amma sunna faqad tadafarat riwayat ala naqdi nazariyat at-tafwid fi ma usira min a'immat ahli bait alayhim assalam. Ruwayoyi sun zo da yawa, shine tadafar, wato sun zo ba ɗaya ba ba biyu ba, da yawan gaske, ala naqdi waɗanda suke warware nazariyat tafwid, wannan nazariyar na yan mu'tazila na fawwala komai, cewa bawa yana iya abin da ya ga dama, Allah baya tadakhuli a aikin bawa. Fi ma usira, a cikin abin da aka samu min a'immati Ahlul Bait alaihi salam, daga imaman Ahlul Bait. Wa kana al mu'tazila mudafi'ina an tilka nazariya fi asrihim. Kuma mu'tazila a zamanin imamai sun kasance suna ƙoƙarin ganin sun kare wannan aqidan, murawwijina laha, suna yaɗa ta. Saboda haka imamai suka yi mata raddi. Saduk ya fitar a cikin amalin shi an Hisham qala, Hisham yake cewa qala Abu Abdullahi alayhi salam. Hisham yana cikin manyan almajiran Imam Sadiq waɗanda suka ƙware a fannin darasi na ilahiyya da aƙida. Yake cewa inna la naqulu jabran wala tafwida. Imam Sadiq ya ce mu ba ma da ra'ayin mujabbira, ba ma da ra'ayin tafwidi. Shine za ku gani a ƙa'idar imamiyya ce la jabra wala tafwid walakin amrun bayna amrayn. A ruwaya ta biyu, wa fil ihtijaj, ya zo daga ihtijaj an Abi Hamza Thumali annahu qala qala Abu Ja'far, Abu Ja'far Imam al-Baqir Yake cewa lil Hasan al-Basri, yana gaya wa Hasan al-Basri: iyyaka an taqula bit tafwid, fa inna Allah azza wa jalla lam yufawwid al-amr ila khalqihi wahnan minhu wa da'fan wala ajbarahu ala ma'asihi zulma. Yace iyak, yana kwaban Hasan al-Basri. Mafi yawan mutane sun san Hasan al-Basri, ba su san Imam Bakir ba. Kalli yadda gwamnati take yin abubuwa. Yana kwaban sai ce iyaka an taqula bi tafwid, kakka dinga faɗin ra'ayin tafwid, fawwala lamari, ka ce Allah ya fawwala al'amarinsa zuwa ga mutane. Fa inna Allah azza wa jalla lam yufawwid al-amra ila khalqihi wahnan minhu. Allah ta'ala bai fawwala lamari zuwa ga bayinsa saboda rauni daga Allah ba, wa ba'afan, wahani da da'af duk nau'i ne na rauni. Wala ajbarahum, kuma bai tilasta musu ala ma'asihi zulman, ya tilasta musu akan su saba wa Allah a bisa zalunci ba. Duk wannan aqidan na tafwidi da na an ijbari, kakka yadda da wannan. Ya zo a Uyun Akhbaru Rida daga Imam Rida kala, yake cewa masakinul qadariyya, yace Allah sarki, abin tausayi miskinai yan qadariya, yan mu'tazila su ake cewa qadariya. Yace aradu an yasifu Allah azza wa jalla bi adli, abinda suke so su sifanta Allah da adalci, su korewa Allah zalunci, haka suka so. Fa akhrajuhu min qudratihi wa sultanihi, sai suka fitar da Allah da ikonsa da iko da ƙudurarsa da sultaninsa. Wato sun fada wani abun ne na kuskure albarkacin barin Ahlul Baiti. Da sun koyi karatu daga wajen da aka ce su koya, da wasu auka cikin wannan ba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Wa ajil farajahum.
Alhamdulillah, yan uwa, an saurari darasin ilahiyat daga bakin Maulana Sauti Shi'a Sheikh Bashir Lawal Kano hafizahullah a wannan rana ta Lahadi 24 ga watan 1 shekara ta 2021 a wannan Husainiya ta Rasul Azam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ke Hauzatu Bakirul Ulumi alaihi salam dan bare a nan cikin birnin Kano. Kuma wannan darasi na yau shine darasi na 58 cikin jerin darussan da Malai ke karantarwa a wannan Husainiya mai albarka, a ƙarƙashin jagorancin Maulamu Hujjatul Islami wal Muslimin Sheikh Muhammad Nur Das hafizahullah, kuma wakilin shari'a na Ayatollah al-Uzma As-Sayyid al-Ali al-Khamenei da mazalluhu a Najeriya. Dan neman ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu akan lambobin mu kamar haka: 080 66 02 36 24 ko kuma 080 58 80 82 30. Ga masu bibiyar karatukan mu a Telegram da WhatsApp za su iya neman mu akan lambar farko da muka faɗa, wato 080 66 02 36 24, ko a can a YouTube akan channel ɗinmu mai suna Rap Shi'a Nigeria. Idan ka shiga ka danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin karatukanmu da zarar mun ɗora. Wahada Islamic Studio ɗan bare yake kawo muku waɗannan darussa masu amfani. Allah ya amfana da mu gaba ki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.